Biyo bayan ibtila'in ambaliyar ruwa da ya afkawa birnin Maiduguri da wani yanki na ƙaramar hukumar Jere a watan Satumban bara, wanda kuma ta lalata wasu hanyoyin samun ruwa, gwamnatin jihar Borno na gudanar da aikin haƙo manya-manyan rijiyoyin burtsatse a sassan jihar. Janar Manaja na hukumar RUWASA a jihar, Injiniya Muhammad Musa, shi ya bayyana haka yayin da yake zantawa da manema labarai a ofishinsa.
Deep borehole Middle Aquifer wanda gwamna ya bada approval, kuma already ana yi, yanzu haka ana aiki a Mafonin, wanda shi ma idan an gama shi za a haɗa, zai taimaka musu. To, aikin general in dai zaka magana aiki ne, duk Borno ne gaba ɗaya aikin ruwa kan local governments na Borno nan gaba ɗaya, duk inda dai akwai mutum a wurin ana aikin ruwa. Mai girma gwamna yanzu haka ya bada approval na yin boreholes.
Unguwannin Mafoni, Abbari, Kalwa da kuma Lamisula na cikin manyan unguwannin da suka ci gajiyar wannan aiki na haƙo manyan rijiyoyin burtsatse. Janar Manaja na hukumar ta RUWASA, Injiniya Muhammad Musa, ya ce aikin zai karaɗe illahirin yankunan ƙananan hukumomi 27 da ke faɗin jihar.
Guda shida a Borno: akwai su Ganze, su Magumeri, su Gubio, akwai Mafa, akwai Kaleri, akwai Bama. Duk wannan za a musu water works, kuma za a yi connecting zuwa communities. Kuma akwai gyare-gyare. Yanzu haka da nake ma magana, mai girma gwamna ya sayi chemicals wanda zai kai shekara 1 zuwa 2, wanda za a treat ruwa na Maiduguri da surrounding environment.
Kamar yadda masu hikimar magana ke cewa, ruwa abokin aiki. Sabiu Malam Malam, Quick Action TV, daga birnin Maiduguri.